Rundunar sojojin saman Najeriya wato NAF ta ce ta hallaka fiye da 'yan ta'adda 40 a wasu ayyukan sojojin sama da aka gudanar a yankunan Azir da kuma Musaram da ke jihar Borno. Wannan mataki ya zo ne a cikin wani tsari na Operation Haɗin Kai wanda ke haɗa ayyukan sojojin ƙasa da na sama domin murƙushe ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewar wata sanarwa daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin saman Najeriya Air Commander Ehimen Ejodame ya fitar, hare-haren sun faru ne a ranakun 15 da 16 ga watan Janairun shekarar 2026 bisa samun bayanan sirri da aka tabbatar kuma cikin haɗin kai da rundunar sojojin ƙasa da ke aiki a filin. Wannan hari dai ya sa ya hana 'yan ta'addan aiwatar da shirye-shiryen kai hare-hare da suka tsara a yankin. Ejodame ɗin ya bayyana cewa makasudin ayyukan su ne kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare kuma da tabbatar da zaman lafiya da kuma murƙushe ayyukan ta'addanci da ke kawo barazana ta tsaro da kuma ci gaban yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cikin ayyukan da ya an yi amfani da kayayyakin aiki irin na zamani na sojojin saman Najeriya, ciki kuwa har da jiragen saman yaƙi da kuma na leƙen asiri domin kai hari da kuma hana 'yan ta'addan tattara ƙarfi. Wannan mataki ya ƙarfafa rundunar sojojin ƙasa da ke aikin ƙarshe a filin, inda aka sami sakamako mai kyau na kawar da barazanar hare-hare na ta'addanci. Rundunar sojojin sama ta yaba wa jami'anta da suka gudanar da aikin, tare da godiya ga al'umma bisa ba da haɗin kai da goyon baya wajen bayar da bayanan sirri da suka taimaka wajen gano 'yan ta'addan. Haka zalika, rundunar ta tabbatarwa da jama'a cewa za ta ci gaba da himma wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Borno da kuma sauran sassan yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sanarwar ta kuma jaddada cewa irin wannan aiki yana daga cikin shirye-shiryen na rundunar sojojin saman Najeriya na dogon lokaci, wanda ke baiwa rundunar sojojin ƙasa damar samun sauƙi wajen gudanar da ayyukansu, tare kuma da tabbatar da cewa yankin na cikin zaman lafiya, al'umma kuma na gudanar da harkokinsu ba tare da fargabar kawo musu hare-hare ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.